A ƙasar Egypt a cikin watan Afrilu nan da ya mutu, yau Laraba 1 ga watan nan to amma a 25 ga watan Afrilu nan da ya mutu shekara ta 2024 a ƙasar Egypt, da suka ga cewa kifi ya yi tsada ya zama wato ya fi ƙarfin hankali, sai suka ce kawai ku bar shi ya riɓe, kowa ma ya daina sayan kifin a huta. Kowa ya yi haƙura da cin kifi da meye, sai gashi an zo farashinsa ya dawo, an samu rigin wajen 50% ko ma 70%. Kaga sai gashi ya zama da cewar wato farashin ya zube, kashi 70% na farashin ya zube. To haka ya kamata mutane su yi. Amma a waye gari ya zama da cewa kullum farashin abubuwa suna ɗaga kamar kana Argentina, kullum ɗagawa suke yi. Domin Argentina ne ake cewa idan ka ce a haɗa maka shayi, ba mamaki kafin a gama haɗa shayin kai ka gama shanye shayin, farashi ya ɗaga sama. To shi kenan mutane su zama kamar yan Argentina, kullum farashin abubuwa suna ɗagawa, su kuma ƙalibin wannan abun suke a guje. Kuma mafi yawan lokaci idan na can koli koli ba su riga sun yi ragi ba, dala in za ta dawo ₦10 karewa kenan, to ba za a samu wani canji ba. Amma babban abin da ya kamata shine mutane su yi koyi da irin abin da ya afku a Egypt, da abubuwa suka yi tsada, misali kifi da ya tsada, mai suka haƙura. Idan ya zama da cewa za ka je kai kwana 2 ko 3 a layin mai, ashe kenan za ka rayu kwana 2 3 ba abin hawan nan kuma ka rayu. To don me ba sai ka ajiye shi a gida ba, ka yi ka san hanyar da za ka bi domin ka biya wa kanka buƙata? Ina ne ya zama dole ka je, to kai masa shiri kawai. Ina ne bai zama dole ka je ba, ka haƙura da shi. Da can da ba mota, ba kowa ne yake da jaki ba, ba kowa yake da alfadari ba, ba kowa yake da doki ba, kowa ƙasa yake tafiyarsa. Kuma in ka tafi ƙasashen duniya, ko China ka je, ko America, ko Birtaniya da ko New York, za ga mafi yawan mutane a ƙasa suke ta tafiya sauri fa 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 fa. Saboda me? Saboda suna nemo kansu sauƙi. Wannan abin da aka yi a Egypt 25 ga watan Afrilu ya isa darasi ga ɗan Najeriya cewa duk wani abu da aka nema a tsawwala shi, ka haƙura da shi, ka nemi sauƙi kawai, ka ajiye shi, shi mai shi ya san yadda zai da shi.